Ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda an gama aikin hajji sai bayani akan ziyara.
Ziyara, alhamdulillah, ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana daga cikin abin da yake sunna ne babba. Ka je ka ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Akwai hadisai da suke cewa annabi ya ce man hajja wa lam yazurni faqad jafani. Duk wanda ya ji bai kama ziyara ba ya mani jifa'i. Saboda haka idan ka gama aikin hajjinka ko kuma kamin ka yi aikin hajji ne Allah ya sa ka gabatar da ziyara wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, to abin da za ka yi dai, da ka sauka Madina an kai ka masauki, to an so ka yi wanka, ka sa tufafi mai kyau, sannan ka zo cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wanda za a yi, ka fara yin nafila raka'a biyu. In ka yi nafila raka'a biyu ko kuma lokacin sallah ne, sai ka shiga wajen ziyarar manzon Allah. Shine za ka ga daga babu salam nan za ka shiga. To za ka ga hanyoyi dai ana nuna mutane ga babu salam ne. To za ka miƙe, za ka inda mutane ke bi har zuwa daidai inda shabbaki yake. Shabbaki shine karafunan nan wanda za ka ga askarawa na zama a wurin suna kaiwa da komowa saboda kar mutane su yi wasa a wajen. To ainihin kafafen nan kaburburan nasu yake, sai na Rasulullahi da sai na Bakar da sai na Umaru.
Sallallahu alaihi Yana gaba.
Dama Allah ya tara su ne a ɗakin sai da tana Aisha da rasu. To nan ne ake zuwa ziyara. In ka shigo sai ka taho ka taho. Wani lokaci za a barka ka je daidai wurin, duk dai ta hanyar da ka bi, ko ta gaban ko ta bayan, za ka iya daidai zuwa ne. To ba a barin mutane su tsaya daga can. To daga can ma kana fara assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu, don gudun kara tsaye da kai har ka zo daidai wurin. Za ka ga yan kafafe, za ka ga shabbaki yana da fuska uku. To amma duk suna fuska ɗaya ne, tsakiya ne, tsakiya ne. Za ga yan kafafe guda uku. Dama in ka gaida manzon Allah a daidai kafa ɗaya, assalamu Kafan farko, assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi ta'ala barakatuh, assalamu alaika ya khairu khalqillahi, assalamu alaika man yasa in da abubuwa ya zaɓa ban Allah, ya wanda Allah ya koshi rahama ga tarihi.
Kafan farko ɗin kenan.
To sai ka ce na shaida, shahidtu annaka ballaghta risalata, ka isar da manzanci, ka yi wa nasiha al'umma, Allah ya saka maka fiye da abin da ke saka ma annabawa. To sannan in wani ya aike ka cewa kai ma to alaika min wani, assalatu assalamu alaika min wani, to bakin adadin mutanen da Ka tuna wani na gaishe ka, wani.
Sai ta kiran sunan mutane. To wannan kuma duk wanda ba zai iya yi da Larabci ba sai zai yi Gwaranci.
da Hausa, da Hausan shi. Wani yana gaishe ka, wani yana gaishe ka. To sai ka dan karkata dan kaman zira'i, ka kara gaba kaɗan, ma'ana ce assalamu alaika ya sai na Abubakar Siddiq, sai ka dan kara gaba kuma assalamu alaika ya Umar al-Khattab. To sannan sai ka yi addu'a in sun barka, in sun barka. Wasu za ka ga in ka fuskanci kabarin manzon Allah kana yin addu'a. To a gidan wahabiyanci suna cewa ba a roƙon wani sai Allah. Saboda ka juya ka dubi gabas ne ka yi addu'a a wurin. To mu dai a wajen manzon Allah shine kibla, Qiblatu shuhudi ne.
Shine alƙibla. Wannan shine gaskiya.
Saboda haka na aka ɗaga hannu a yi tawassuli da manzon Allah da duk bukatun da ake nema da sauransu. To in ka fito daga nan za ka fito, in ka fito za ka ga ta hannun dama kana fitowa za ga babu Jibril. Wato akwai wani dan ƙofa ba duka mutane suka sani ba, kamar dan wani akwati a ƙarshe. Ta nan sai na Jibril ke shiga wajen manzon Allah.
Sallallahu alaihi
Shi ma akan yi addu'a a wajen, kuma Allah na karɓar addu'a. To ka yi gaisuwa wajen manzon Allah, sai ka koma sai kai ta ƙoƙarin zuwa sallah a Madina, a masallacin Madina. Saboda me? Manzon Allah ya ce duk wanda ya yi sallah ɗaya a masallaci na, ladan shi 2000 ne da sallan garinsu, amma ban da Makka.
Wato ya ninka ladan sallan garin sauran garuruwa So dubu.
Garin ka so dubu. Amma a Makka in kai sallan azhar a harami, daidai yake da sallan garin ku so 2000.
To lallai.
Yawwa, amma a Makka, a Madina so dubu ɗaya.
So 1000, na'am.
To kaga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa kenan. Shi yasa ake ta ƙoƙari a Makka a zo masallacin don a samu wannan. Wasu malamai suka faɗa mu koma na Makka can. Wasu malamai suka ce to wai ina ne haramin ma tukun?
To.
Shi ainihin masallacin ne Wasu malamai suka ce a'a, ai duk garin Makka harami ne, duk inda kai sallah, duk inda kai sallah garin.
To kenan duk inda mutum ya sallah a garin Makka ma ya samu wannan falala.
Yawwa, wasu kuma suka ce a'a, sai ka zo ainihin haramin.
Dole sai an je masallaci.
To masu kiyasin cewa duk garin ne, in ka duba sanda annabi ya bar masallaci ai dan kankani ne.
Eh, haka.
Yanzu inda aka ƙara kusan duk garin Makka ne.
Kusan duk garin da ya shiga masallacin to.
Ba za ka ce sai ka zo ainihin inda ya ce ba.
Inda da yake ba.
Kamar shi Madina din, Manzo Allah ya ce sallah ɗaya, duk sallan da kai daidai ke sallah dubu.
Shi ma.
To sai ya ƙara cewa duk mutumin da ya sallah a masallaci na wannan sallah 40, ji manzon Allah, kutiba lahu bara'atani, bara'atun minan nifaqi wa bara'atun minan nari. Duk wanda ya ƙoƙari ya samu sallah 40 a wannan masallaci na sallan farilla, an cire shi daga cikin munafikan duniya har abada, kuma in Allah ya da ya kuɓuta daga barin wuta. To shi sun hikimar da in an je akan yi kwana 8 a shekarun baya da suka wuce.
Takwas
Kaga za ka samu sallah biyar biyar so takwas, kaga ka samu sallah 40 kenan in ya yiwu maka. In ka je da kanka, kana da halin kanka, za ka iya zama kwana 8 ɗin nan. Tara ma ake yi don wani lokaci kamin ka shigo ya kuce maka.
Eh, haka.
To da ba amma sallan farilla, nafila ko kai ta yi. Amma kamar yanzu wani lokaci ya canza, wani lokaci kwana 3 ne ma, kwana 4, gwargwadon abin da ka samu shi kenan. To sannan na annabi kenan, kana iya zuwa ziyara kullum in kana iyawa. Wani ma da ƙoƙari ya je da safe, ya je da yamma.
To shi ziyarar dai bai da iyaka, kowane lokaci mutum zai iya zuwa.
Bai da iyaka, Na iya, amma dai Ala kulli halin, in ka je ka ziyarci manzon Allah, komai rashin da ya ƙoƙarin ka, nan da zaka fita kuma ka sake zuwa ka ziyara kamar ban kwana.
Kuma ko so nawa. A ƙara komawa a ziyarce shi kan fita.
Amma ba shi ba wajibi ne na a ce kamar wancan dawafil wada'i ba.
Wannan.
To sannan na annabi abin da zaka yi ta yi kenan, yawaita salati ga annabi, yawaita karatun Qur'ani, yawaita nafilfili a masallacin manzon Allah. Sannan akwai inda ake zuwa ziyara kamar abin nan kuma abin nan za ka ga ana zuwa. Akwai lokacin da ake buɗewa, wani lokaci bayan sallar asuba zuwa ɗan wani lokaci. To za ka shiga, to za ka ga ba za ka iya gane wuraren da aka ce akwai matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da 'ya'yan shi.
An ware a gurin.
Akwai Sayyidina Usman, shi a nan aka binne shi. Akwai manya-manyan sahabbai, akwai su Imam Malik, duka duk suna kwance a wurin. To in ka je, in ka tsaya ma wuri ɗaya, ka ce ka yi gaisuwa, assalamu alaikum ya ummahatul mu'minin, matan manzon Allah kenan, assalamu alaikum ya abana ya abana rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ka gaishe su, ya'yan manzon Allah ina gaishe ku. Sannan ka gaida sahabbai, ka gaida shi sai na Usmanu musamman, ka gaida dukkan sauran sahabban nan. In kai so ɗaya wannan ya isa, ba an ce kullum ka je ba. Sannan wuraren ziyara da ake so a je a Madina, za ka ga akwai mafi muhimmanci shine masallacin Quba, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk ranar Asabar yakan shirya ya je nafila a wurin. Ya ce duk wanda ya alola daga gidansa ranar Asabar ya je sallar raka'a biyu a Quba, yana da ladan umra. Saboda ka in za ka kai Asabar, ya kamata ran Asabar din ne ka je kai wannan. To sannan akwai inda aka yi yaƙin Uhudu. To za ka je dutsen Uhudu din, za ka je shi ba wani abu ake ba, ba wai nafila ake ba. Za ka ga shuhada Badrin, shuhada Uhudu, kamar Sayyidina Hamza da sauransu. Shi kuma za ka tsaya sai ka ziyarce su a wannan wurin. Akwai masallaci da ake ce mai Ƙiblatai ne, masallacin da suna cikin sallah aka ba su labari cewa lokacin da annabi zo Madina da farko yana fuskantar Kudus ne. To sai Allah ya ce kannara ta kalluba waje ka fi sama falan waliyannaka qiblatan tarlaha fa walli masjidil haram.
Shatar masjid Wujuhakum
Yawwa, to aka annabi yana ta neman Allah ya mai da shi ya dubi Ka'aba, da Kudus ne. To daga ba Allah ya ce ya ba shi dama. Waɗannan mutane suna sallah, aka ce yanzu nan annabi ya gama sallar la'asar, ya fuskanci, ya bar Kudus ya fuskanci Ka'aba, sai suka juya, sai zama masallacin ƙiblatai ne ake ce mai ƙibla biyu, ta gaba da baya. In za ka shiga tsohon ƙiblan kenan ta wajen shiga, to sabon ƙiblan kuma ta baya. To kaga wannan wurin ana ziyara. Akwai inda aka yi handak, ma'ana lokacin da
To shi kamar masu ƙiblatain nan shi ma za a yi nafila ne a ciki?
Da duk inda ka je irin wannan da ƙiblatain da Quba Dukkan su.
Quba ɗin. In an samu farilla kuma?
Ka samu farilla shi kenan, dama za ka yi nafilfili a ciki. Waɗannan dai su ne mafi mani. Amma shi wancan inda aka yi Handak, za ka ga an ce nan ne Annabi ya kafa hema da Salman al-Farisi, sai na Abubakar, sai na inda aka yi haƙa rami don kada kafirai su shiga. To wannan an yi babban masallaci guda ɗaya yanzu, sauran wajen guda biyar da ake doka an rushe ko ba a zuwa. To saboda haka amma mutum ya samu tsayawa a nan ya yi nafila, ko bai nafilan ba dai ya gani kawai, don ba wani sunna ne na yin nafila a wurin ba. Ina ganin wuraren da muhimmai da ake ziyara kenan a Madinatul Rasul. Wannan abin da ake kenan da ya salati, zikiri, gaisuwa, sai kuma waɗannan ziyarce-ziyarce da ake.
To alhamdulillah, mun gode Allah da ya kawo mu ƙarshen wannan shiri. Allah ya ƙara mana soyayya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya kai mu innan gurare wanda suka je, Allah ya maimaita musu, kuma wanda suke gurin yanzu Allah ya sa su yi karɓaɓɓiya. Allah ya sa manzon isar da gaisuwan su ga manzon Allah, kuma na fatan mu ya isar da namu gaisuwa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine mun kawo ƙarshen shiri na aikin haji da ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu huta lafiya. Kama kana ya addu'a.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح الساري سره في جميع الآثار والأسماء والصفات. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد نور الأنوار وروح الأرواح وعين الوجود الملك، صلاة لا منتهى لها دون علمك، ترليك وتلي وتلا بها أنا ووالدينا يا رب.
Alhamdulillahi. To yau wato yanzu kan sai dai magana akan ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda an gama aikin hajji sai bayani akan ziyara.
Ziyara, alhamdulillah.